Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta buɗe tattaunawa da ɗan wasanta na tsakiya Toni Kroos a kan ya ƙara kwantiragi ko da na shekara guda ne. Toni Kroos dai kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen shekarar 2023, sai dai Real ɗin ta buƙaci ɗan wasan nata na tsakiya da ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ko da na tsawon shekara guda ne, kana daga baya ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Toni Kroos dai yana son ya matsa a ƙarshen shekara domin ya ajiye takalminsa gaba ɗaya.
Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila Gareth Southgate ya bayyana ɗan wasa Trent Alexander-Arnold zai sauya masa gurbi a maimakon ya dinga buga gurbin namba 2, inda ya bayyana zai maida Arnold ɗin ya ci gaba da buga gurbi mai namba 8 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Ingila. Ɗan wasan dai Reece James shi ne ke buga gurbin namba 2 a ƙasar Ingila maimakon Arnold ɗin. A wani rahotannin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin ɗan wasan Arnold daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, sai dai Barcelona tana ganin za ta ware wasu kuɗaɗe a ƙarshen shekarar 2023 domin ɗaukan ɗan wasan na baya. Barcelona dai na laluben ɗan wasan da zai jajirce a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, musamman mai buga gurbin namba 2 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona wanda ta rasa. A ƙarshen shekarar 2023, ba abin mamaki ba ne idan an ga mai tsaron raga David De Gea ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. De Gea dai kwantiraginsa zai ƙare da Manchester United a ƙarshen shekarar 2023, sai dai daga wasu rahotanni ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester ba lallai ne ta sabunta kwantiragin wannan ɗan wasa nata ba, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita ce kan gaba yanzu wajen zawarcin wannan ɗan wasa. Idan dai har kwantiraginsa ya ƙare da Manchester United, to ba makawa Juventus ɗin za ta ɗauki wannan ɗan wasa. Ana ganin Manchester United ba ƙaramin ganganci za ta yi wajen sakin wannan mai tsaron raga nata ba, inda ba a san wane mai tsaron raga za ta je ta kawo a madadinsa ba. Bayan rahotannin barin David De Gea ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, a safiyar yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga zawarcin mai tsaron ragar Everton Jordan Pickford. Jordan Pickford dai ɗan asalin ƙasar Ingila ne. Manchester United na zawarcin wannan mai tsaron raga domin ya maye mata gurbin mai tsaron raganta da zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan a ƙarshen shekara. Ana ganin Pickford jajirtaccen mai tsaron raga ne wanda ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a wannan shekara wajen lashe maki uku a wasu wasannin, wasu wasannin kuma suka yi canjaras da wasu manya-manyan ƙungiyoyi. Ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Fred ya bayyana sai ya ƙara jajircewa, shi kansa ya sani, domin ƙwatar gurbinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tun bayan zuwan ɗan wasa Eriksen, wannan ɗan wasa Fred ya koma yana ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil Tite ya shawarci wannan ɗan wasa da ya ci gaba da jajircewa inda yana son ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Brazil ta tafi da shi gasar cin kofin duniya. Ɗan wasan ya bayyana zai jajirce domin ƙwatar gurbinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Eriksen ya ƙwace masa. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Romelu Lukaku, wanda ta ɗauke shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a mataki na aro a farkon wannan kaka. Ɗan wasan ya bayyana baya son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ake ganin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Graham Potter ka iya ɗaukan wannan mai ɗan wasan domin ya ci gaba da fafatawa Chelsea. Sai dai ɗan wasan ya bayyana yana son ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea da Inter Milan su ƙara cimma yarjejeniya a kansa na ci gaba da zamansa a ƙasar Italiyan koda a mataki na aro ne, inda ɗan wasan baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter a yanzu. Ɗaya daga cikin ginshiƙan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Marcelo Brozovic jiya ya samu rauni a karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasarsu ta Croatia, inda ake ganin ɗan wasan ba lallai ne ya samu fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da Barcelona da za su fafata a wata mai kamawa ba. Wannan ba ƙaramin naƙasu ƙungiyar ƙwallon ƙafan za ta samu ba idan dai ɗan wasa Marcelo Brozovic bai fafata ba. Brozovic yana daga cikin 'yan wasannin da suke haskakawa domin taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter, duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu ta Inter ba ta fara kakan nan da ƙafar dama ba. Brozovic dai yana fatan ya warware kafin wasan Barcelona. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗan asalin ƙasar Ingila Raheem Sterling ya bayyana yanzu ba lokaci ne da za a zo a tattaunawa akan matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ba na samun nasararsu ko kuma rashin haka, inda ya bayyana a ba su lokaci domin fafata wasa. Inda Raheem Sterling ya bayyana mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila yana caccanja wasu 'yan wasanni ne domin ya gwada ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa domin tunkarar gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙasar Qatar. Ɗan wasa Raheem Sterling ya bayyana Gareth Southgate yana gwaggwada ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Ingila ne, amma ba makawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu ta ƙasar Ingila Wato Three Lions za ta ba wa maraɗa kunya a ƙarshen wannan kaka da za a fafata gasar cin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharjah ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos Kostas Manolas. Manolas dai ya tabbatar da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharjah bayan ɗan wasa Manolas. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharjah a kwanakin baya ta ɗauki ɗan wasan Barcelona wato Miralem Pjanic. Ɗan wasan dai tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ne, wanda har yana daga cikin 'yan wasan da suka taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Roma ta lashe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shekarar 2018. Ɗan wasan ya tabbatar da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharjah daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli G. Simeone, ɗaga mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, ya bayyana farin cikinsa game da kiran da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta yi masa a karo na farko, inda ɗan wasan ya bayyana ya ji daɗin kiran da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi masa. Ɗan wasan ya bayyana fatansa shine buga gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙasar Qatar da ƙasar tasa ta ƙasar Argentina. Ɗan wasan dai Napoli ta ɗauke shi daga Hellas Verona ne a mataki na aro, sai dai da yarjejeniya idan ɗan wasan ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan za ta siye shi a mataki na dindindin. Ɗan wasan dai na ci gaba da haskaka a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli, ana ganin Napoli ka iya. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya tabbatar da ɗan wasa Karim Benzema ya warware, inda ya bayyana Karim Benzema ya samu lafiya 100%, kuma ɗan wasan zai ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasanni kamar yadda ya saba, inda ya bayyana da an dawo daga cin kofin ƙasashe ɗan wasan zai ci gaba da fafatawarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid 100%, inda ya bayyana Karim Benzema yana masa fatan ya ci gaba da jajircewa kamar yadda ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid kakar da ta gabata har ta lashe kofuna gasar zakarun nahiyar Turai har ma da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Andalus. Ɗan wasan dai ƙungiyar ta Real Madrid ta tabbatar da lafiyarsa, ɗan wasan ya dawo ya ci gaba da ɗaukan horo. Paris Saint-Germain na neman yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kutse wajen ɗaukan ɗan wasa Raphael Varane. Paris Saint-Germain dai na lalubar ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Sergio Ramos, inda Paris Saint-Germain take ganin Ramos ɗin ba lallai ne ya ci gaba da fafatawa da lafiya 100% ba. Paris Saint-Germain ta shiga zawarcin ɗan wasa Raphael Varane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin maye gurbin ɗan wasa Sergio Ramos. Sai dai abin tambaya shine Manchester United ɗin ka iya rabuwa da wannan jajirtaccen ɗan wasan nata na baya, wanda ba taɓa yin rashin nasara tare da shi inda yana fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Kaka ya bayyana ɗan wasa Rodrigo yana da tabbaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil za ta tafi da shi gasar cin kofin duniya. Kaka dai ya bayyana shi ma lokacin da yana kamar sa a shekarun ɗan wasan bai wuce shekara 18 ba, yana ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid baya samun lokaci kamar yadda ma ɗan wasa Rodrigo yake samu, inda ya bayyana haka kuma sai da aka tafi da shi gasar cin kofin duniya a ƙasar ta Brazil a shekarar 2002, inda ɗan wasan ya tabbatar da yana da yaƙinin ɗan wasa Rodrigo za a tafi da shi gasar cin kofin duniya, kuma ya bayyana ɗan wasan zai ba wa ƙungiyar gudunmawa. Ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Lisandro Martinez ya bayyana ba fa ɗan wasa Harry Maguire da Luke Shaw da ake ajiyewa shi ne yake ba wa ƙungiyar ta Manchester United gudunmawa ba, inda ya bayyana salon kawai mai horarwan ne yake ajiye waɗannan 'yan wasannin domin fafata wasu wasannin da su kuma, inda ya bayyana ba fin 'yan wasan Harry Maguire suka yi ba, kawai dai yarda ce da mai horarwan ya yi da su. Kuma ya bayyana ɗan wasan yana fatan ɗan wasa Harry Maguire ya ci gaba ya dawo ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, inda ya bayyana Harry Maguire jagora ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, shine kaftin kuma. Barcelona ta buɗe tattaunawa da ɗan wasanta Hector Bellerin wanda ta ɗauka daga Arsenal domin ya ƙara sabunta kwantiragi ko da na shekara 2 ne ko shekara 1. Barcelona dai na yunƙurin yin haka ne bayan tabbatar da ɗan wasanta Ronald Araujo ya samu rauni, wanda ake ganin idan dai za a yi masa aiki ma ba lallai ne fafata gasar cin kofin duniya ba. Shi yasa Barcelona ta buɗe tattaunawa da ɗan wasa Hector Bellerin domin ya sabunta kwantiraginsa da Barcelona, ya ƙara koda shekara guda ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ke ƙasar Italiya ta shiga zawarcin ɗan wasa Antoine Griezmann. Antoine Griezmann dai har yanzu mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne, sai dai yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da yarjejeniyar siyansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta shiga zawarcin wannan ɗan wasa, inda Juventus ɗin take son ta ɗauki Antoine Griezmann ko da a ƙarshen a watan Janairu ne.
Ƙungiyar ta Juventus dai tana cikin wani hali na rashin samun zira ƙwallaye da kuma manya-manyan 'yan wasanninta da suke samun rauni. Tana ganin ɗan wasan ka iya maye mata gurbin 'yan wasannin da suka samu rauni a ƙungiyar. Erik ten Hag ya bayyana ɗan wasa Harry Maguire ba dai ba shi da gudunmawa da zai ba wa Manchester United ne ya ajiye shi a benci ba, inda mai horarwar ya bayyana shi ma yana da lokacinsa da zai fafata. Kuma mai horarwar ya bayyana yana gwaggwada wasu 'yan wasanni ne, idan dai har 'yan wasannin na ba shi gudunmawa to Harry Maguire wata rana zai fafata wasa. Inda ya bayyana har yanzu shine kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma yana girmama shi da wannan kambun nasa. Inda Erik ten Hag ya bayyana wasu wasannin za a ga fuskar ɗan wasa Harry Maguire a filin wasa domin fawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United gudunmawa. Ten Hag ya bayyana Harry Maguire jagora ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa.